Ɗan wasan gaban ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Harry Kane, ya bayyana cewa yana jin kamar ya samu nasarori da yawa a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa, duk da cewa bai samu nasarar lashe kofi ba wanda zai nuna wa duniyar ƙwallon ƙafa, kamar yadda ya bayyana wa Football Daily. A nan kuma wakilin ɗan wasan tsakiya Moises Caicedo, Manuel Sierra, ya bayyana cewa yana jin ɗan wasan zai iya komawa kowace ƙungiya saboda a shirye yake ga dukkan masu neman sa. Haka zalika ya bayyana cewa mafarkin ɗan wasan shine ya buga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai kuma ya kai iyawarsa ta ƙwallon ƙafa a kowace ƙungiya. Sai dai daga bisani an tambaye shi wane ne gwarzon ɗan wasa Moises Caicedo, inda wakilin nasa ya bayyana cewa gwarzonsa shine N'Golo Kante. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille, Matteo Guendouzi, ne ake sa ran zai iya maye gurbin Declan Rice a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Ɗan wasan da ake sa ran zai bar ƙungiyar ta ƙasar Ingila a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kamar yadda jaridar Mirror Football ta bayyana. A nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Marotta ya yi magana akan mai tsaron ragar ƙungiyar Andre Onana da kuma zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take yi masa. Aka tambayi shugaban shin Onana zai tafi akan euro miliyan 40 zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea? Shugaban ƙungiyar na Inter Milan ya bayyana cewa zan kawar da wannan shakkun tare da bayyana gaskiyar magana. Muna tsammanin Andre Onana zai zauna a nan Inter. Shugaban ya ƙara da cewa ba mu samu wani tayi ba a kansa. Kuma Onana yana farin ciki a Milano. Yana son ya zauna a nan, ba mu shirya sayar da shi ba, in ji shugaban na ƙungiyar Inter Milan. A nan kuma tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Joe Hart ya bayyana cewa ina son kulab ɗin, ina son kulab ɗin, ina matuƙar ƙaunar Manchester City saboda sun rungume ni a lokacin da nake matashi ɗan shekaru 19. Sun sanya na ji na zama na musamman. Sun sanya iyalina sun ji na zama ɗan wasa na musamman. Sun sanya na samu kwanciyar hankali. Sun sanya mahaifiyata ta ji daɗin cewa ɗanta yana cikin ƙoshin lafiya. Yana da kyau mu gane su wane ne su, abin da suke yi a yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin nahiyar Turai kawo yanzu, in ji Joe Hart. Akwai abin mamaki yadda suke yin abubuwa na musamman a wasanninsu. Amma tabbas akwai sauran abubuwa da yawa da ya kamata ƙungiyar ta ci gaba da yi domin ta inganta tafiyarta, kamar yadda City Report ta bayyana. A nan kuma Ray Mason ya yi magana akan damarsa ta zama kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na dindindin, inda ya ce a koyaushe ina jin cewa a shirye nake. A shirye nake a wannan lokacin, ina jin kamar zan iya taimakawa ƙungiyar ta Tottenham, in ji Mason. Ya ƙara da cewa na yi imani da kulab ɗin. Na yi imanin cewa akwai mutane da yawa a nan da ke son gyaran wannan ƙungiyar ta Tottenham, kamar yadda ya bayyana a taron manema labarai. A nan kuma a wani furuci da ya yi, Gilberto Silva ya bayyana cewa kowa ya san darajar ɗan wasa Neymar Junior a cikin filin wasan ƙwallon ƙafa, kuma bana buƙatar yin magana game da ingancinsa. Ina son yadda yake taka leda kuma zan so in gan shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal maimakon komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Saboda ina son shi a matsayin ɗan wasa, kuma yana da damar rawar da zai taka har kawo yanzu a ƙwallon ƙafa. Ya samu wasu matsalolin rauni da suka shafi rayuwarsa kuma suka sa rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa ta yi wahala. A nan kuma tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ya yi magana akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Erling Haaland. Solskjaer ya ce, "Na nemi a bani fam miliyan 4 akan na kawo Erling Haaland ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United watanni 6 kafin na zama kocin ƙungiyar. Amma mahukuntan ƙungiyar ta Manchester United ba su sanya hannu kan bani damar hakan ba. Yanzu ku ga abin da Erling Haaland ya zama a duniyar wasan ƙwallon ƙafa, musamman a gasar Premier League." A wani taron manema labarai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma Jose Mourinho ya bayyana cewa ina farin ciki idan na ga 'yan wasa a baya suna horar da 'yan wasa a yanzu. Ina jin daɗi sosai. Ina farin ciki saboda a matsayina na koci na horar da 'yan wasa Stankovic da Mota da kuma Alonso, waɗanda 'yan wasa ne a ƙarƙashina a baya kuma kociyoyi ne a yanzu waɗanda suke horar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. Na ga yaransu suna da shekaru 2 zuwa 3 Kuma yanzu yaransu sun kai shekaru 15 a duniya. A gaskiya lokaci yana matuƙar tafiya, in ji Jose Mourinho. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta ƙara farashin da take nema a kan siyar da ɗan wasa Victor Osimhen, wanda ya kai zuwa euro miliyan 160, kuma a buɗe suke domin su karɓi wannan tayin akan ɗan wasan mai shekaru 24, kamar yadda Martino ya bayyana. A makonnin baya-bayan nan dai shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Napoli ya bayyana cewa ba shi da burin siyar da ɗan wasan gaban Victor Osimhen a wannan bazarar. Tsohon gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa Ronaldinho ya bayyana cewa mahaifina ya gaya min cewa zai fi kyau in koyi sarrafa wasan ƙwallon ƙafa ba tare da takalmi a ƙafata ba domin samun ƙwarewa a ƙafafuna. Ronaldinho ya ƙara da cewa na yi wa mahaifina alƙawarin cewa zan koyi sarrafa wasan ƙwallon ƙafa tare da riƙe ƙwallo a ƙafafuna kamar na fi kowa iyawa. Amma daga bisani na gane dalilin da ya sa mahaifina ya ce in koyi sarrafa wasan ƙwallon ƙafa ba tare da takalmi a ƙafafuna ba, saboda ba shi da kuɗin da zai saya min takalmin. Lokacin da na lashe kyautar Ballon d'Or ta farko, ban yi kuka don murnar lashe kyautar ba, na yi kuka ne saboda bana tare da mahaifina a doron duniya. Wani labari ya bayyana cewa tattaunawar tura ɗan wasa Ansu Fati zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers tare da karɓar Ruben Neves da kuma euro miliyan 30 ba a kammala ba tukunna. Saboda an bayyana cewa ɗan wasa Ansu Fati baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wakilin 'yan wasa Jorge Mendes yana shirin yin wata dabara wadda za ta iya haɗawa da tura ɗan wasa Dex Abdi ko kuma ɗan wasa Nico Gonzalez a cikin yarjejeniyar musayar Neves. A cewar ɗan jaridan nan Ferran Correas. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.